Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina maku fatan alkhairi da fatan mun yi sallar Juma'a lafiya. Juma'at Mubarak. Allah ka sa muna cikin bayu yantattu na cikin wannan wata mai albarka na Ramadan. Allah ka karɓi ibadar mu, Allah ka iya mana duk abin da ba za mu iya ba. Ina yi mana fatan alkhairi. Ramadan Mubarak. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa ma khalaqatul jinnu wal insu illa liya'budun. Ban halicci mutum da aljan ba face don su bauta mu. Allah ka ba mu ƙwarin gwiwa, Allah ka ba mu dauriya, Allah ka ba mu juriya na ci gaba da bauta maka da kare haƙƙoƙinka. Ubangiji Allah ya sa mu ga albarkar wannan rana ta Juma'a. Barkanmu da Juma'a, barkanmu da Juma'a, barkanmu da Juma'a. Allah ka haɗa mu da alkhairin wannan rana ta Juma'a mai girma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Eh, yana nuna. Yana nuna.
Bidiyo nake.
Dakta suna jiran su, kun tsaye da su a nan ko? Dakta suna jiran su, kun tsaye da su a nan ko? Hajiya. Eh, dakta suna jiran su, kun tsaye da su a nan ko? Eh, ga suna zuwa. Su kuke tsaye da su, su dakta sun zauna suna jiran su.
Ana ta hoto gina zai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa ma khalaqatul jinnu wal insu illa liya'budun. Ban halicci mutum da aljan ba face don su bauta mu. Allah ka ba mu ƙwarin gwiwa, Allah ka ba mu dauriya.
Allah ka ba mu juriya na ci gaba da bauta maka da kare haƙƙoƙinka. Ubangiji Allah ya sa mu ga albarkar wannan rana ta Juma'a. Barkanmu da Juma'a, barkanmu da Juma'a, barkanmu da Juma'a. Allah ka haɗa mu da alkhairin wannan rana ta Juma'a mai girma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Lokaci da kuma ilahirin masoya kallon fina-finan mu a duk inda suke a faɗin duniya. Kamar yadda na faɗa muku kwanaki cewar ni Abubakar Bashir Mai Shadda bana yin Facebook. Rabona da yin Facebook ina jin zan kai akalla shekara 5 baya da suka wuce. Kuma tun da na rasa password ɗina na Facebook ina na daina amfani da shi kwata-kwata. Bana yin Facebook, bana Facebook, bana Facebook, bani da wani page a Facebook, bani da wani page da yake da alaka da ni a Facebook. Akwai mata da yawa da suke complain cewar ana cewa in za su shiga fim su tura kuɗi, su bada kuɗi. Akwai waɗanda ake buƙatar su tura hotunan su, ko kuma dai a musu maganganu waɗanda ba su kamata ba, maganganu na batsa, maganganu wasu iri yayi. Kowa ya san cewar ba wai ni kaɗai ne ɗan fim na farko da ya fara samun wannan ƙalubalen na aje a buɗe peji da sunanka a dinga amfani da shi ba. Ba na yin Facebook kamar yadda na faɗa, ba na Facebook, ba na Facebook, ba na Facebook. Duk wani peji da yake da alaka da sunana a Facebook, ko yake da alaka da sunan kamfani na, ko yake da alaka da wani abu da ya shafe ni, ba peji na bane. Duk wani sako da za a tura muku, mace ko namiji, a ce zaki shiga fim ko za a ɗauke ki shiga fim, ni ba ni ne nake wa matan Kannywood rijista su shiga fim ba. Hukumar tace fina-finai ita take da alhaki ko kuma alakar tewa 'yan matan Kannywood rijista, ba ni bane ba. Ba ni da alaka da wata ta zo ta ce wai ai za ta bani kuɗi a mata fim ko menene kaza, ko a'a za ta turo kuɗi, duk ba ni da alaka da wannan. Duk mutumin da yake so aiki da ni a matsayina na producer mai shirya fim zai neme ni. Akwai lambar wayata, akwai layi na da nake WhatsApp, akwai handle ɗina na Instagram, Real AB Mai Shadda, wanda da shi ne nake amfani. Ba ni da alaka da in ce wata mace ta kawo kuɗi za a yi mata wani abu, ko kuma a kawo kuɗi za a miki rijista, ko za a yi miki fim, ko za a, duk ba ni da alaka da wannan abin. Shafin da aka buɗe a Facebook ake amfani da shi. Na faɗa wa mutane to, amma na lura kamar akwai waɗanda ba sa gane bayanin da ake. To na zo ina ƙara faɗa a lokaci na ƙarshe cewa duk wani feji da aka buɗe na Facebook wanda yake da alaƙa da sunan Abubakar Bashir Mai Shadda ko Mai Shadda Global Resources, ba ni da alaƙa da shi, ba ni bane, ban san wane bane. Ni Instagram kawai nake yi, Real AB Mai Shadda shine handle ɗina, sai kuma Mai Shadda Global Resources. Su ne waɗannan guda biyu, su ne handles ɗina a Instagram. Banda su ba ni da wani handle a Instagram da yake da alaƙa da, ba ni da wani handle a Instagram da yake da alaƙa da ni, ba ni da wani page a Facebook da yake da alaƙa da ni wanda zan ce mutum ya turo kuɗi ko mace ta turo ba, saboda ana amfani da sunana ana yin chatting da mata, chatting da bai kamata ba, ana sa suna tura kuɗi, ana sa suna yin abubuwa, wasu ma suna son shiga fim ɗin ne da gaske amma ana cutar da su. Wanda yake wannan abun, ni dai na ce Allah isa, ban yafe ba, ko mace ce ko namiji ne. Kuma na san cewar rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai kaya. Ba na Facebook, ba ni da alaka da Facebook, ba ni da wani peji da ya danganci Facebook, ba ni da shi. Ba na yin Facebook, ba na Facebook, ba na Facebook. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Kamar da yadda aka sani cewa muna bin ruga-rugan Fulani, muna ƙoƙarin ilmantar da su kuma da jawo hankalinsu yadda za a samu zaman lafiya a ƙasar nan. Kuma alhamdulillah muna samun karɓuwa, suna ansa wannan kira. Shine muka shigo wannan jiha ta Niger State domin mu ga wa'yansu daga cikin wayannan manya-manyan kwamandojin wayannan mayaƙan, domin mu jawo hankalinsu kamar yadda muke a sauran wurare. Kuma alhamdulillah mun samu mun shiga, kuma sun zauna mun yi tattauna da su akan yadda za su samu zaman lafiya.
To kamar ya tattaunawa taku ta gudana, menene bukatunsu, me aka cimmawa?
Ai bukatun su duk ɗaya ne ko ina suke, cewa su fa a bar kawo musu hari sojoji da 'yan sanda da jirgin sama, sannan kuma sun shiga gari a bar kashe su a hadda 'yan sa a kai. Su kuma sun yi alkawali in an bar wayannan abubuwa kuma su ma duk wanda ke hannunsu za su sake shi insha Allah.
Da yake cikin Niger aka yi wannan abu, kuma yana zuwa ne a daidai lokacin da aka sace wasu yara daga wata makaranta a Kagara da malamansu. Ko kun tattauna kan wannan batun?
Eh, an tattauna game da ita bus da aka sace mutane. Su wai sun kai mata hari ne domin bus ta gwamnati ce, kuma su suna ganin gwamnati ce take turo mun 'yan sanda da soja suna yaƙin su, saboda kamar suna kamar yaki da gwamnati ne. Saboda haka amma yanzu an yi magana da su, sun ce sun gane wanda ya yi, ba su wanda muka yi magana da su kai ba, za su yi ƙoƙari su ga an sake su. Game da yaran kuma suka ce su kansu da yake suna daji labarin bai iso musu ba an yi ma yaran, amma za su nemi wanda suka yi, su yi ƙoƙarin a sake yaran su ma, tun da yanzu ana maganar sulhu ne.
To a yayin kamar kai yadda ka ga tattaunawa ta gudana, kana ganin zaka iya cewa an samu wani ci gaba haka?
Awo, babban nasara. Ai da kaga yan irin wannan sata ba a san kowaye ba, amma yanzu tun da mun samu manyan shugabannin nasu, kuma su ma hankalinsu ya dawo zaman lafiya, to ko da an yi wani ɗan ƙaramin aiki za su bi su ga cewa lalle an hana irin wannan ya sake aukuwa.
To ga shi wasu daga cikin gwamnonin jihohin da ke fama da waɗannan matsaloli suna cewa ba za su amince da tattaunawa ko sulhu da waɗannan mutanen ba. Ya kake ji, ba ka jin kamar kila kana tumka ne ana warwarewa daga wani ɓangare?
A to ai sun faɗa ne domin ba san wani abu da yake a cikin dajin ba, kuma muna ba su uzuri. Amma yanzu da yake muna fahimtar da su, mun ga hankalin su na canjawa kuma ra'ayin su na canjawa. Ko mu ma da muka shiga dajin ai ba mu shiga da tsammanin abubuwa haka suke ba, amma shigan mu ya nuna mana cewa fa lalle hanyar sulhu da laluma ɗin nan ita ce hanya mafi wato inganci kuma mafi sauƙi da kuma saurin a samu shawo kansu.
Wannan mutum na baya-bayan nan da ka sadu da shi, wato Dogo Gide da tawagarsa, yana cikin fitattun masu fashin daji da aka sani a wannan yanki. Sai 'yan Najeriya suke ta mamakin ya aka yi jami'an tsaro da gwamnati suka kasa sanin inda mutanen suke, amma malam ya san inda suke har ya je suka ya gana da su.
Ai in kai sulhu da mutum ka je mai da sulhu, ba mu san inda suke ba, ba mu san inda suke boyewa ba, amma sun ce ku zo wuri kaza mu haɗu. Saboda kamar haɗu ne a wurin da suka yarda a haɗu da shi, sun samu aminci, amma ba mu san inda suke ba yanzu. Yanzu ka ce man nemo shi, ban san inda yake ba.
Ba za ka taɓa yin albarka ba a matsayinka na musulmi wallahi. Ka ji abin da Allah ya waɗannan mutane kibar da su yayi. Malam, yau za ka tarar da malam mutum mai daraja a idanka, a ganinka, ko yana da mulki, ko yana da sarauta, ko yana da dukiya, amma wallahi idan aka baka biography ɗinsa, aka baka tarihin, sai ka ji an ce ai ɗan neman maza ne. Kuma the most unfortunate part of it shine, da yawa mun sha faɗa a karatu muna maimaitawa, abin rashin jin daɗi, baƙin ciki shine da yawa a cikin manyan mutane akwai wanda ɗabi'arsu ne wannan neman maza. Malam, wani ya je neman aiki, za a ba shi ofa a wata babbar ma'aikata. Shugaban ma'aikatan gurin ya kafa masa sharaɗi cewa za a baka ofa, za a ɗauke ka, amma fa sai an gana da kai. Ya ce bai gane ganawa ba, bai fahimci karatun ba, bai gane lissafin ba. Sai aka sa sakataren ya gaya masa vividly clear ya gane, za ka je ne ka kwaɓe wani ya hau kanka a kwanta da kai. Ya ce what? Aka ce haka za a yi. Ya ce shi bai zai yadda ba. Sai shugaban ya ce masa ka gaya masa nima wannan kujerar kafin na same ta sai da na kwanta wani ya hau kaina aka bani ita. Me yasa na kawo muku wannan kisar? Don ku gane cewa akwai waɗanda wallahi masu wannan ɗabi'ar sun samu madafan mulki, billahi azimu aiki ba za su ɗauki mutum ba sai sun yi wannan ta'adin da shi. Akwai su a cikin different parts na rayuwarmu yau da gobe. Abin tausayi malam, wasu abu wasu ma da'awar addini suke, amma wallahi suna neman maza. Na'am, ba wai ba mace ba. Kuma wannan musiba, ku tambayi matanku a gidaje, za su gaya muku cewa da yawa yau daga cikin mazaje ba su da lokacin matansu saboda neman maza suke yi. Sun fi jin daɗin namiji akan mace. Wata mata ta gaya mun tana fatawa, tana cewa malam, yau shekara ta kaza mijina baya saurara ta, shekara kaza mijina baya da lokaci na. Ta ce duk abin da mace take yi wa namiji ina yi masa, amma wallahi tallahi mutumin nan baya saurara ta. Nayi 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 nayi. Ta ce wata rana ta je unguwa ta dawo, a falanta kawai sai tarar da mutum biyu, yadda ka san a ɗora biredi akan biredi, wani na kan wani. Ta duba ta leƙa, ta duba ta leƙa a falon gidanta, kawai sai tarar da mijinta ne yake kwance akan wani yaro matashi, ya yi rubda ciki, shi kuma yana kwance a kansa. Ta ce yanzu wani sakamakon da za ka yi min kenan. Ta fashe da kuka ta tsuguna a wurin, ta rasa inda za ta sa kanta. Ashe me yasa baya saurara ta? Maza yake bi. Suna da alamomi da yawa da suke yi, kuma suna da kuɗi a hannunsu malam, kuɗi.
Na tattauna da wani, yake bani labarin wani likita tubabbe. Shi wannan likita tubabbe, wato shi da likita ne ma na masu yin wannan abin, saboda gatansu idan aka yi da kai, aka yi da kai, sai a haɗa ka da likita, sai rinka baka wasu supplement na ƙwayoyi kana sha don ka ƙara ni'ima, kuma ka ƙara yaranta, ka ƙara kaza da sauransu, da allurai da komai da ake bayarwa. Idan an yi an gama da kai, sai dai ka ga alert. Wallahi ina gaya muku, na sha faɗa a karatu, da a ce namiji yana ɗaukan ciki, da da yawa kun ga mutane da ciki a gari riƙi-riƙi suna tafiya da shi wallahi. To kawai matsalar namiji baya ɗaukan ciki, amma wasu sun yadda su bayar da mutuncinsu a yi luwaɗi da su don samu biyan buƙata na duniya. Wani ya yi an ba shi ofa, wani an yi da shi an ba shi 500,000 jari, wani an yi da shi an masa hanya ya samu babban ofis, wani ya samu matsala a cikin harkokinsa na kasuwa ko harkokinsa na business, an masa hanya an yi da shi da wannan. Kuma abin da za ku yi tausaya malam, ka san me? Wallahi yanzu yara suke nema ƙanana, 'yan shekara 14, 15, 16, 17. Idan mutum ya kai wani certain age, wato wasu shekaru ma, akan ce mutum ma ya yi expire. Kamar misali, idan mutum ya zo yana neman mace.
Kin gane ai. Kar ki ragan musu. Idan kika ragan musu, za ki shiga uku a hannuna. Amma fa ba haka nake ba. Abin da yasa ake ce min Teemah Makamashi, wani fim ne wanda nake ƙona su. Abin sai wanda ya gani. Abin da yasa ake ce min jakadiyar FKD, naɗa ni aka yi, sarauniya ce, sarauta ce aka bani a nan kamfanin FKD Film Production. Mintunan da nake ɗauka a wajen kwalliya bai fi minti 10 ba. Ni ban taɓa saurayi ba saboda ina yarinya ƙarama aka min aure. Mijina shine saurayina. Abincin da na fi so, tuwon shinkafa miyan zogale. Duk fina-finan da na yi ina son su, amma wanda ba zan taɓa manta da shi ba shine Mansur, saboda na taka rawan gani. Idan na tuna, abin da yake yawan sani farin ciki shine abin da aka min na kyautatawa. Idan na tuna sai na ji daɗi. Wani ne ya taɓa faranta min, ba zan taɓa mantawa da shi ba. Sirrina ne. Yaushe za ki yi aure? Sirrin da Allah ya kawo lokaci, ka san aure lokaci ne. Haƙuri. Masoyana, bi ma'ana fans ɗina. Ki yi haƙuri inna. Ke kuma kyallu, kin san fa rayuwar nan sai da haƙuri. Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, haƙurin nan dai shine ribar zaman duniya. Kar ki bi abin da waccan ta ji ki ce sai kin yi irin shi. Ki ci gaba da haƙuri, haƙuri shine gishirin rayuwa. Duka abokan sana'a na ƙawayena ne, ba ni da tantacacciya guda ɗaya. Ina kishin in ga ina faɗakarwa, kuma ina sha'awan in ga ya zama sana'ata ne harkan faɗakarwa, shi ma'ana fim kenan. Akwai ta.
Baiwata shine duk wani abu da aka sani zan iya juyawa sai kaga kamar ba ni ba. Kamar yaya? Ko ni sa'ar ki ce? Ni sa'ar ki ce? To ki nutsu. Amma fa ba haka nake ba. Ƙaryar da aka taɓa mun ba zan taɓa mantawa ba. Aka ɗauke wayata sai aka yi posting aka ce na rasu. Masoyana da wanda suke ƙaunata da irin yayyuna suka riƙa mun faɗa me yasa na yi haka. Na ce ba ni na yi ba, wasu sun yadda wasu ba su yadda ba. To wannan abin ya so samun rai, ba zan taɓa mantawa da wannan ranan ba. Sana'a abar ƙaunata kenan. Ina sana'a siya da siyarwa, ina sai da kayayyaki kala-kala na maza da na mata. Abin da ya sa na shiga harkar siyasa sabida in wayarwa da al'umma kansu wanda suke a duhu. Jam'iyyar da nake goyon baya a yanzu dai ita ce inda kake inuwa kenan. Burina a rayuwa nan gaba shine aure. Akwai wasan da nake kallo, shine irin waƙoƙin yabon Annabi da kuma irin wannan abin da ake yi na yaran nan, wasan maciji, sorry, wasan maciji, wasan namomin daji, ina burge ni sosai. Duk wanda yake waƙan yabon, wato ƙasidar Annabi, ina son sa. Harsunan da nake ji za su iya kaiwa 7 zuwa 8. Miɗon nana Fulfulde, ina jin Hausa, e veyi sensiyosi, wato ma'ana Faransai, French kenan. Ina jin Kanuri, Kanuri fanjin. Ina jin wani yare ne, kada na yi ƙarya. Ina jin wani yare guɗe, ngaba hukwa, a hurin gabahu ituka. Ina jin ɗayan na manta. Ina jin Turanci amma ɗan kaɗan. Dama na ce 7 zuwa 8, na irga 7. Garin da aka haife ni shine Adamawa, wato cikin Yola. Garin da na taso na zauna a Cameroon. Daga Cameroon kuma na dawo na zauna a Maiduguri. Mahaifina ya sa ni makaranta, na yi karatu na fannin Arabic, na haɗa na yi diploma na, shikenan sai na yi aure. To kaji abin da ya sa na samu wannan yarurrukan. Kuma mun haɗa irin akwai yare da yawa a jikina. Ƙasashen da na taɓa zuwa, na taɓa zuwa Saudi, na je Cameroon, na je Niger, na je Gabon, na je shikenan sai nan Najeriya da nake ciki. Ƙasashen da nake da burin zuwa nan gaba shine US da France. Shekaruna 12.
Wannan gwamnati kullum kwanan duniya sabon ɓacin rai ne, wanda kamar inda na tabbata ka samu labari, 'yan majalisa wanda suke su yi kishin jiha ba suka tafi suka ba da approval, suka amince da cewar gwamna ya ɗora bashi na biliyan 20 domin ya tafi ya je gada. Wannan gada ta hanyar Wudil ta NNPC, kamar yadda ake cewa, gada ce wacce gwamnatin tarayya ta riga ta yanke hukunci za ta yi. Lokacin ina gwamna shekara ta 2011 zuwa 15, mu muka sa federal government a wannan lokacin Jonathan a gaba ta Ministry of Works, ma'aikata aikace-aikace, suka ƙaraso da titin nan Wanda dama babban matsala ne daga wannan titi, wannan mahaɗa, abin da ya tafi har Wudil. Allah ya sa aka kammala ta, aka gyara ta, muka tsaya akan a sa wuta. Abin da ba mu iya yi ba a lokacin nan shi ne gada. Wannan gada tana nan a zane, wannan gada tana nan a ajiye, aikin gwamnatin tarayya ne. A maimakon gwamna ya je ya ga Buhari ya ce da shi ka zo kai mana gada, tunda watakila wannan shine wani babban aikinsa na fari a jihar Kano. Kaga bai ba, sai ya tafi ya je wani shirman zane ko kyan gani babu. Ya tafi ya je kai wa Buhari, shi bai ma gane, shi ma a ofishinsa a wax yana nan da wannan zane ma wanda ya fi wannan kyau zai tafi ya je. To ita gwamnati kamar ɗan adam ne mai rai ce, kullum tana nan tana tafiya. Idan kana da kuɗi, yanzu gadojin da muka yi a Kano gabaki ɗayansu da aikace-aikacen da muka yi a Kano na hanyoyi, na wutar lantarki, na asibitoci, da aikin noma, da duk abin da muka yi, da kuɗin gwamnatin wannan lokaci muka yi ta. Ba mu ranto naira ɗaya daga wata gwamnati ko wani banki ko wani mutum har ran da muka bar gwamnatin mu ranci naira ɗaya ba. Ita ko gada, mu a inda muka ɗauke ta a gwamnati kamar rawani ne, ragowar su ne kayan sawan. Yanzu abin da gwamna yake yi, rawani yake yi da kunnuwa huɗu, amma ba riga ba wando a jikin sai na tafiya tsirara.
Kana nufin ba a buƙatar wannan gada kenan?
An fi buƙatar, ana buƙatar komai, amma an fi buƙatar ilimi. Ina ganin ya kamata mu ɗauki matakin da duk ya kamata mu ɗauka don mu taka gwamnan Kano birki, saboda abubuwan da yake yi inda mu ke cuta ma yanzu kamar sai da guraren nan da yake masallacin Idi ne, masallacin Fage ne, makabartu ne, Triumph ne, Tukuntawa ne, wajen polytechnic ɗin nan can cikin gurin aiki Central Administration, Daula, inda muka je muka yi wa jami'a gine-gine da gyare-gyare, muka ba su suka buɗe suke yin aiki. Filin Shahuci ne, kan Badala ne, inda ake zuwa abin da United Nation ma sun san da wannan guri, Majalisar Ɗinkin Duniya duk ya je. Kana ganin interview ɗin da aka wai gaban Badala yake yi, ba Badala yake kashe ba. Amma duk wanda ke Kano ya san akan Badala ake. A ina ne gaban Badala? To amma duk gara ma wannan, tunda duk wannan zancen banza ne, lokaci idan yayi gwamnatin arziki in ta zo duka fatali za a yi da wannan abubuwa. Dama yan mafi yawansu masu kuɗin banza ne. Dama mafi yawansu azzalumai ne waɗanda suke cikin gwamnatoci, waɗanda suke ɗebi kuɗin mutane suke wannan gine-gine.
Irin waɗannan filaye, idan aka kaddara Kwankwasiya ta karɓi gwamnati a Kano?
Ina tabbatar maka da cewar duk wanda zan ba shawara, Allah shi kaɗai ya san wanda zai zo gwamna gobe, amma in dai da shawara ta ne, duk wani gurin hukuma mutum ko ya yi bene 1000, hawa 1000, a ruguzo shi, a share gurin, a mai da shi inda yake da. Amma mutum inda gwamnati ta je ta yi filinta ta yi komai, wannan babu matsala. Bacin ran kawai guraren yanzu kaga sun je sun ruguje mana filin fakin wanda muka yi hawa-hawa na zamani. A Dubai na je na gano samfur ɗin nan, muka zo muka yi shi, aka tsara shi. Yau inda cewa aka yi mai da shi makaranta, shi baya son a yi fakin, kaga wannan an yi hankali. Amma ka ɗauki kayan hukuma, kai mutum gwamna, ka ce a'a, wannan fili halaliyar ka ce, jama'a da hakkina a kai, da na 'ya'yana da na jikokina, haka kawai ka halatta wa kanka saboda zalunci. Wannan shi ne abin da ba za mu yarda da shi ba. Saboda haka in za ka yi abu, ka yi mai daraja, ka yi abin da shekara 5, shekara 10, yau shekara ta 6 da barin gwamnati. Amma duk wannan makiyan da suke abin nan, ba wanda zai je ya ce ga wani guri can wanda na sayar, wani guri na hukuma. Ai abin da muka yi, fita muka yi, muka buɗe filaye sababbi, muka biya al'umma compensation, muka biya su Diya.
Diya.
Wannan diya da muka je, sai da na ce nawa ake biyawa, duk inda ake ba da naira 10 sai da na ce a ninka sau 10 don su ma su amfana.